Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ku za mu ci gaba. Dago kai tai tana ƙare masa kallo har ya kai ƙarshen maganarsa. Ƙara damƙe hannunsa ta yi cikin nata, sannan ta sanya hannun ta share hawayen da ke zubo mata, ta ce, "Kai ma ka share hawayenka kaji? Ka gani ma na share na daina kukan. Daga yau kuma ba zan sake yin kuka ba kaji?" Ta ƙare magana tana langabar da kanta cikin sigar shagwaba. Hannu ya sa ya share hawayensa, ya mai da dubansa gare ta, ya ce, "Ina sauraron ki, Bintu, ki faɗa min me kike so a wannan duniyar, hmm? Ni tsoro nake ji kada ka yi aure ka mance da ni, ka manta da wata Fatima na rayuwa a doron ƙasa. Gashi ka saba min da rayuwa da kai, ba lalle bane kullum in ganka. Shi yasa ni kawai nake damuwa, wasu lokutan ma ka ga ina kuka. Idan har zan mance da ke Fati, to tabbas zan mance da kaina da rayuwata. Ki sa wa zuciyarki ni naki ne ke kaɗai har abada. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba sai ranar da numfashi na ya bar jikina. Ko da a ce mutuwa za ta ɗauke ni, to da soyayya ki za ta tafi da ni." Kallon da yake motsa bakinsa take yi, soyayyarsa na yawo cikin jini da tsokar jikinta. Ta shagala da kallonsa har ta mance da ɓacin rai da take ciki a wannan lokacin. Dugo da kansa yayi yana kallon cikin idanunta, da sauri ta kau da kanta tana murmushi. "Yaya, don Allah ka ringa zuwa wajena kaji," ta faɗi magana tana ƙara marairaicewa. Miƙewa tsaye yana kakkaɓe jikinsa. "Kai, rigima ki yawa ne da ita Fatima. Allah ina gab da fara zane ki, don wannan kukan da kike yi wata rana hawayenki za su iya ƙarewa. Sannan kuma ba kya jin kunyar shagwaba. See you." Miƙewa ta yi tsaye tana murmushi. "In har kukana ne ba ka so, to na bari har abada." Gira ɗaya ya ɗaga mata. "Kin tabbata?" Ɗaga masa kai ta yi tana da ce, "Na tabbata yaya." "Aiko dole an baki chocolate." Ya zura hannunsa a cikin aljihunsa ya cire chocolate guda biyu ya ɓare da hannunsa. "Oya, buɗe bakinki in baki kyautar soyayya." Tana dariya ta miƙo fuskarta ta ɗan buɗe baki ya tura mata chocolate ɗin. Sannan ta haɗe da yatsansa ta ɗan taune tana dariya. "Ahash, zafi wallahi Fatima ke ko sai na rama." Kada masa idanuwa ta yi. "Yanzu sai ka rama yaya?" "Eh mana, ki bari in dawo da daddare zan kama ki sai na rama. Zan siyo muku kayan da za ku canza ku ci biki da shi ke da Bilkisu da Maryam. Kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi. "Allah ya tsare hanya." Waige-waige ya shiga yi haɗe da leƙen bayan bishiyar, sannan ya juya yana duban ta ce, "Ina Bilkisu take?" Sai a lokacin Fatima ta tuna da wata Bilkisu. Ita ma waige-waige ta shiga yi ta juyo ta ce, "Ni ma ban ganta ba." Jan hancin ta yi kaɗan. "Yaushe za ki san ta wuce kina nan kina soyayya da mijinki?" Ya sa hannu ya zagayo ƙugunta ya riƙe shi sosai yana kallon fuskarta. Ita ma shi take kallo tana murmushi, sannan ta ja da baya cikin dabara ta ƙwace jikinta daga riƙon da ya yi mata. Ta ce, "Sai ka dawo yaya." Gyaɗa mata kai yayi ya juya cikin sauri yana kallon agogon fatar da ke ɗaure a hannunsa. Kallo ta bi shi da shi haɗe da sauke ajiyar zuciya. Ta daɗe zaune a wajen tana tunani kala-kala yadda zuciyarta ba ta yi mata daɗi kwata-kwata. Yau ta kasance ana gobe za a fara gabatar da event ɗin biki yayin da gida yake cike maƙil da jama'a. Na ciki da na waje, kuma yau ne Hajiya Zainab da tawagarta suka sauka daga Saudi Arabia. Bangaren Mama Ƙarama ta sauka domin sun fi shiri ita da ita saɓanin Hajiya Babba. Tun da garin Allah ya waye ake girke-girke kala-kala, duk wata baiwa da ke cikin gidan bata samu ta tsugunna ba saboda aikace-aikacen da suke famari. Yayin da Dijama da tawagar ta baki ɗaya suka dawo cikin gidan sarki da zama ake gudanar da shagalin biki. Zaune take da ƙawayenta cikin wani ɗaki wanda ya kasance an yi sa domin masaukin baƙi. Ɗaki ne self contained da bayi biyu. Nan suka sauka suke lalle ita da ƙawayenta da ƙannanta, ciki kuwa har da su Kausar, Afnan, Faiza da Fauziya, sai wasu friends ɗinta guda uku. Taunar cingam kawai take yi cike da yanga da ƙasaita, yayin da ake zane mata ƙafa da haɗaɗɗen lalle mai shegen kyau da ƙawa. Domin ita kanta mai lallen daga wata uwa duniya aka ɗauko ta musamman don ta yi lallen 'yan biki. Gefen ƙawarta Dija ma ta kalla, ta ɗan yatsa na fuska. Ta ce, "Ƙawata, nake ganin kamar lallen ya bushe ko? Ya kamata a ɓare min shi. Na ƙafafuwa na sun ɗauko bushewa, a samu a wanke min."
Jinjina kai Tima ta yi tana kallon ƙafar. Gaskiya kam ya kamata a wanke miki shi dan ya bushe. Juyawa Tima ta yi gefe da Rahane ku yangar Dijama take tsugunne, ta ɗan kalle ta a wulakance ta ce, ke karuwa a wanke mata lalle. Yunkurawa Rahane dai za ta miƙe, da sauri Dijama ta dakatar da ita. Rahane, wannan ba aikin ki ba ne, aikin tsintacciyar mage ne. Ki je duk inda take ki nemo min ita, ki ce ta zo nan ina kiranta. Ta zo ta wanke min lalle. Ta fara hidimta wa matar uban ɗakinta. Ta ƙarashe maganar tana murmushin mugunta haɗe da haɗa ido da Tima Dola, wadda ta ɗaga mata hannu ta ce, ranki ya daɗe, kin yi daidai, ya kamata ta fara bauta wa uwar gijiyarta tun kafin ta fara ainihin bautar ta nan gaba. Kallon juna Faizu suka yi da Fauziya waɗanda suke gefe waje ɗaya. Idan ka kalle su za su iya juyan maka da kai saboda tsabar kamanninsu, komai nasu iri ɗaya. Fatima na cikin kicin suna aikin girke-girke. Duk ta yi zufa, ta yi baƙiƙirin, ta gaji domin duk aikin da ake bata ya fi ƙarfinta. Direct wajen ta Rahane ta nufa, ta taɓo ta, da sauri ta juyo. Uwar gijiya tana da buƙatar ganin ki yanzun nan, ki tashi ki biyo ni. Bata jira cewar Fatima ba, ta juya abinta. Dafa ƙirji ta yi tana tambayar kanta a zuciyarta wace ce kuma uwar gijiyarta. Jiki a sanyaye ta bi bayan Rahane da sauri har tana tuntuɓe gudun kar ta ɓace mata. Sashin da ta ga Rahane ta bi shi ya sanya gaban ta yanke ya faɗi, take ta ji wani abu na shirin tasowa a ƙirjinta. Tabbas yanzu ta gane fuskar Rahane don ta taɓa ganinta tare da Dijama. Dakewa ta yi ta bi bayanta har cikin ɗakin da sallama ɗauke a bakinta. Ta nemi gefe ta tsaya ba tare da ta ce komai ba. Waɗanda ke cikin ɗakin suka zuba wa Fatima na mujiya. Wasu na yi mata kallon wulaƙanci, wasu na yi mata kallon ko in kula. A fusace Dijama ta kalli Fatima da ke tsaye, ƙiƙam zuciyarta na tafasa, ta ce, ke kin fi ƙarfin ki tsuguna a gabana ne? Na sa a kira ki kika zo kika tsaya min aka? Kin manta matsayinki ne na ƙasƙantacciya kuma baiwa, ko ko ni sa'ar ki ce da zan kira ki ki tsaya min akai ba tare da kiran kwafa min ba? Ba tare da Fatima ta ce komai ba, ta rage tsawonta ta tsugunna, amma fuskan nan ta a tamke tamkar bata taɓa dariya ba. Da yatsa Dijama ke nuna ta tana faɗin, bayan zun zaki wannan iskancin ba tukunna, ki bari sai kin ga cikar burinki. Sannan ni ba ƙaunar kallon wannan mummunar fuskar taki nake yi ba, in fact ko ganin ki bana son na yi. Yanzu ma dalili yasa na kira ki, aiki zaki yi min. Ki je ki samu ruwan zafi ki sirka shi, ki zo ki wanke min lallen da ke kafata, sannan ki sa kafata ciki ki wanke min ita tas yanzun nan, idan ba haka ba kin san saura. Tsananin ɓacin rai ya hana Fatima ciya komai, banda idanuwanta da suka kaɗa suka yi jazir tamkar za ta fashe da kuka haka take ji, haka ta miƙe ta fice daga falon cikin rashin ƙarfin gwiwa. Dija ma ta bi ta da uwar harara tamkar idan ta zai faɗo. Ni kwa Dija ma ina kuka samu wannan kyakkyawar yarinyar tamkar ita ta kanta, kuma a matsayin ku yanga ga ta yarinya mai jini a jika wallahi. Harara Dija ma ta watsa wa ƙawarta da ta yi wannan magana, sannan ta ce, tsintacciyar mage ce shegiya. Uwarta ta yi cikinta a waje ta da ita a bakin kwata, in gidan marayu suka tsince ta. Suka sa ta a cikinsu, shine mijina ya ɗauko ta a matsayin baiwa kuma yar aiki. Daidai nan Fatima ta shigo, hannunta ɗauke da ɗan ƙaramin baho, ta ajiye a gefe ta shiga kankare wa Dija ma ƙafa. Tana yi zuciyarta na yi mata ƙuna, takaici da baƙin ciki duka suka lulluɓe ta. A haka har ta gama, ta sa hannunta tana shirin tsoma ƙafar cikin ruwan zafi. Da sauri Dija ma ta ɗago kai ta kai mata mari cikin tsawa ta ce, kin taɓa kin ji zafinsa ne da kike ƙoƙarin samun ƙafata a cikin ruwan zafi? Ƙona ni kike sanyi ko me? Kin kashe min tsohon mijina duk bai ishe ki ba, ni ma sai kin nemi ki nakasta ni, yar baƙin ciki kawai. Ai kuwa idon kowa da ke ɗakin ya dawo kan Fatima wadda ta yi tsumu haɗe da sunkuyar da kanta ƙasa. Take ƙwallar baƙin ciki suka shiga sulaluwa daga kumatunta. Fatima bata taɓa jin ta muzanta ba sai a yau. Daurewa ta yi ta sa hannu cikin ruwan, sannan ta ɗago kai ta kalle ta, hawaye na zubowa idanuwanta ta ce, babu zafi, sai da na sarka sannan na ɗauko. Murmushin samun nasara Dija ma dai, domin burinta bai wuce ta nuna mulki da isa a gaban ƙawayenta ba. Ba ta kuma da burin wanda ya wuce ta wulaƙanta Fatima ta ga tana hawaye. Taɓa baki ta yi sannan ta watsa mata harara ta ce, ki samu. Haka ta sa kafar cikin ruwan tana wankewa, hawaye na gudu a saman idanuwanta har ta gama ta miƙe ta fice a ɗakin. Tausayin Fatima ne ya lulluɓe Faiza da ke zaune a gefe tana ganin duk cin kashin da ake yi mata. Wayarta da jakarta ta miƙa wa Fauziya. Ta miƙe ta kalle ta, fuskar ta babu walwala ta ce, riƙe mu Fauziya, ina zuwa. Da sauri Dija ma ta kalli Faiza cikin isa ta ce, ke kuma ina za ki je, ko kin fasa lallan ne?
Baki ga ƙawata ake yi mawa ba, kuma ana gama mata ku za a yi wa. Kuma na ga kin canja fuska. Ko wani abu ya faru ne? Girgiza kai Faiza ta yi, ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "A wallahi Anti Dija. Ina ɗan jin yunwa ne kawai, shine zan je in ba da umarnin a bani abinci." Murmushi Dija ma ta yi tana kallon Faiza ta ce, "Ki sauri Faiza. Dan idan ta gama ku za a yi wa, dole a yi wa 'yan biyun inna lalle." Dariya sosai Faiza ta yi, "Anti Dija, ga Fauziya nan a gefen ki." Duka 'yan ɗakin suka sa dariya, yayin da Dija ma ta taɓe baki ta ce, "Ni ba gane ku nake yi ba, kamanninku sun cika yawa. Ku dai kuka sani." Ok, shine abin da Faiza ta ce, ta fice daga ɗakin. Kicin ta shiga tana 'yan dube-dube, bata ganta ba. Tana fitowa da ƙofar bayan na ciki sai ta ganta tsaye ta haɗa kai da bango tana hawaye. Da ƙyar ta ƙarfin hali ta ambaci sunanta cikin sanyin murya ta ce, "Fatima." Jim kaɗan Fatima ta yi, sannan ta juyo fuskar ta jike da hawaye. Da sauri ta sa hannunta ta share hawayen, ta tsugunna gaban Fauziya ta ce, "Ranki ya daɗe, me kike buƙata?" Dukawa Fauziya ta yi, ta ɗago ta, ta miƙar da ita tsaye, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Bana buƙatar komai." Ita dai Fatima kallo kawai take yi binta da shi ba tare da ta ce komai ba. Faiza ce ta sake faɗaɗa fara'a ta ce, "Suna na Faiza. Na daɗe ina son in zo in keɓe da ke in yi magana da ke Fatima. Ni ba zan cutar da ke ba, domin har ga Allah ina ƙaunar ki fi sabilillah. Tsakanina da Allah nake jin ina son ki. Ban samu na zo ba ne saboda makaranta da muke ta zuwa ni da 'yar uwata. Ni 'yar Waziri ce. Nan bayan ku kaɗan gidanmu yake. Kusan gida ɗaya ne, amma ƙofa ce kawai ta bambanta mu, kuma ni ƙanwar Dija ce." Murmushi Fatima ta ƙirƙiro duk da ɓacin ran da take ciki a wannan lokacin, ta miƙa wa Faiza hannu suka gaisa. Babu musu Faiza ta miƙa wa Fatima hannu ita ma suka gaisa, sannan Faiza ta ci gaba da magana. "Ki yi haƙuri, duk abin da ya same ki muƙaddari ne daga Allah. Kin san bawa baya wuce ƙaddararsa a rayuwa. Sannan ƙiris ya rage ke ma ki fara farin ciki kamar kowa. Ki daure ki jure, an zo ƙarshe, domin ke ma nan gaba kaɗan za ki fara zuba mulki, har mu da muke a matsayin ƙannan mijinki dole ne mu yi miki biyayya." Murmushi Fatima take yi tana kallon Faiza. Ya fito daga ƙofar kicin ɗin hannunsa ɗauke da leda yana ta waige-waige. Sauri yake yi sosai zai fita, sai ya ji magana ƙasa-ƙasa, ya juya da sauri gefen da yake jin magana. Take suka yi ido huɗu da Fatima, ta sakar masa murmushi mai narka zuciya. Bayan Faiza yake bi da kallo don bai san ko wace ce ba. Sai da ya ƙaraso wajen ya bi ta da kallon mamaki. Murmushi Faiza ta yi, take Yarima ya gane ita ce, ya maida mata da martanin murmushin tare da nuna ta da yatsa cikin wasa ya ce, "Idan ban yi batan kai ba, Faiza ko? Domin ke ce sarkin murmushi." Dariya Faiza take yi tana gyaɗa masa kai ta ce, "Ni ce yaya, barka da zuwa." Cikin ƙosawa ya ɗan kalli Fatima ya kalle ta. "Me kuke yi a nan ne? Ina dai jin lafiya ko?" Faiza za ta yi magana Fatima ta riga ta cike da shagwaba ta amsa. "Ni da Faiza ne yaya. Ta zo ta lallashe ni ne, ita ce sabuwar ƙawar da na samu. Tana sona sosai yaya." Daɗi ne ya cika Yarima jin Fatima ta samu ƙawa mai ƙaunar tafi sabilillah bayan Bilkisu. Ko babu komai za ta samu sassaucin wani ɓacin ran. "Gaskiya na ji daɗi sosai Faiza, dan Allah ki riƙe min amana ta shinji, ki dinga kula min da ita. Ki dinga nusashi da ita duk wasu abubuwa da bata gane ba. Kin ga ita zan aura, kuma marainiya ce, bata da kowa sai ni sai ke yanzu da kike ƙaunarta fi sabilillahi, kin ji ko?" Yana masa kai Faiza ta yi tana murmushi ta ce, "Insha Allah za ka same ni mai riƙo da amana yaya, domin ina son halin Fatima sosai." Murmushi ya miƙa wa Fatima ledar hannunsa. "Ankon wajen kamu ne da za a yi gobe. Kuma a gidan nan za a yi. Na san sauran kangin ma sarki ya bada kuɗi a siya musu kaya su sabunta saboda biki, shine kuma na siya muku wannan ke da Bilkisu da Maryam." Wani irin kallon soyayya take jifansa da shi, tana yi tana murmushi wanda ganinsa ya mantar da ita baƙin cikin da take ciki. Ta ce, "Mun gode yaya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara girma, Ubangiji ya dafa maka ya kuma tsare min kai gabanka da bayanka." Daɗi ne ya kama shi ya yi murmushi ya ce, "Amin, ki kawo min ruwan zafi ɗaki zan sha ti in warware hanjin ciki na, tun safe ban samu na ci komai ba." "An gama ranka ya daɗe yaya." Hannu ya sa ya ciro wallet ɗinsa a aljihu, ya ciro kuɗi 'yan dubu dubu, ya inga 10,000 ya miƙa wa Fauziya. "Ga wannan Fauziya, ke ma ki siya abin da baki siya ba." Ta ɗan durƙusa ta karɓa sannan ta ce, "Na gode sosai yaya, Allah ya ƙara girma." Amin kawai ya ce sannan ya wuce ya bar su nan tsaye da Fatima. Kamo hannun Fatima ta yi ta haɗa da nata ta ce, "Allah ya bar mu tare da juna." Fatima ma ta yi murmushi ta ce, "Allah ya bar mu tare Faiza, na gode da ƙauna sosai, Allah ya sa ki riƙe na amana."
Ta bayan su Bilkisu ta ce, "Fatima, me kike yi a nan? Tun ɗazun Hajiya take neman ki, na zo kicin ban ganki ba. Shine na biyo ta baya kuma sai na ganki a nan." Ƙarasowa Bilkisu ta yi tana bin Faiza da kallo yayin da ta mai da dubanta ga Fatima tana yi mata kallon tuhuma. Ita dai Faiza bata san tsakaninsu ba. Yasa ta yi wa Fatima sallama, ta ce tana zuwa, za ta ƙara dawowa zuwa anjima, ta wuce. A rara Bilkisu ke jifan Fatima da shi ta ce, "Marar zuciya, wannan kuma ina kika samo ta, uwar kwashe-kwashe?" Ke da Allah, Faiza ce fa, ‘yar waziri, tana da kirki sosai. Yanzu aka gama wulaƙanta na a cikin gidansu, shine ta biyo ni take bani haƙuri. Take ce mun in yi haƙuri in yarda da ƙaddarar da take bibiyata, kuma tana so na sosai don daga maganar ta na gane ƙaunar da take min. Girgiza kai Bilkisu ta yi, haɗe da riƙe ƙugu. Ƙauna fa kika ce, Fatima? Dama waɗannan mutanen za su ƙaunace ki ne? A tunaninki ba wani tuggun suke son haɗa miki ba? Fatima, kar ki zama wawuya. Kada ƙaunar bogi ta sa ki kasa fahimta abin da zai iya miki illa. A'a Bilkisu, ka kyautata wa kowa zato. Kuma yadda ta zo min ban kawo komai a raina ba. Don baki ga yadda Dija ma ta yi min a gaban su ba ne ba, amma hakan fa bai hana ta ta biyo ni ta rarrashe ni ba. Nan ta kwashe komai ta gaya wa Bilkisu duk abin da ya faru. A jiya zuciya Bilkisu ta sauƙi, muryarta a raunane ta ce, "Allah ya sa da gaske ne. Amin ya Allah." Ta kalli Bilkisu tana murmushi ta ce, "Bari in sa ruwan zafi in je in yi sallar la'asar kafin na ya tafasa. Yaye ne yake so ya sha shayi, shine ya ce in kawo masa." Jiki babu ƙwari Bilkisu ta amsa da, "To, shikenan, ki same ni wajen mangwarori, ina can ina jiran ki. Na ga jikinki duk yayi sanyi ne. Ko akwai wani abu ne kuma, ‘yar uwa?" Girgiza kai kawai Bilkisu ta yi, ta juya abinta ta bar Fatima nan tsaye. Sauri sauri ta yi alwala ta zo inda ta saba zuwa ta yi sallah. Ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta tada sallah, cikin nutsuwa take sallar tata, ta fuskanci alƙibla. Tafa suke tana riƙe da hannun yaron ta ƙarami sun fito sashen mai martaba. Yaron ya kalli mahaifiyarsa yana nuna mata Fatima da ke sallah. "Ummu, Ladu ba sallah take yi, an kira sallah ne?" Juyawa Hajiya Zainab ta yi tana kallon inda yaron ta ke nuna mata. Ta bi yarinyar da kallo wadda ke sanye da kaya irin na kuyangin gida. "Sadiq, an kira, yanzu mu ma za mu je mu yi mu ma, ka ji ko?" "To Ummu, mu yi sauri kan lokacin sallah ya wuce." Bata ce masa komai ba, take bin Fatima da kallo tana jinjina kai cike da mamaki ta furta a fili, "Ikon Allah." Haka suke tafe tana saƙa da warwara a cikin zuciyarta har suka shiga sashen Hajiya Ƙarama. Ko zama bata yi ba ta kalli Hajiya cike da al'ajabi ta ce, "Hajiya, dama ma'aikatan gidan nan suna sallah ne? Ni tun da nake ban taɓa ganin wata baiwa ko kuyanga tana sallah ba a iya tsawon rayuwata a cikin gidan nan. Sai yau na ga wata farar yarinya, ban dai lura da yanayin fuskarta ba, amma dai na ga tana sallah cikin nutsuwa." Fuska ɗauke da damuwa Hajiya Ƙarama ta kalli Hajiya Zainab sannan ta kau da kanta gefe ta ce, "Wacce kika gani? Fatima ce, yarinyar da kike jin labarin ta kashe miki ɗa Habibu. Ita ce wadda ɗanki yake shirin jajibuwa a matsayin mata aurensa, tsintacciyar mage kuma mara asali. Ita ce surukarku a nan gaba." Zama Hajiya Zainab ta yi gefen Hajiya Ƙarama sannan ta nisa ta ce, "Hajiya, insha Allah wannan yarinya alkhairi ce a rayuwar Kabiru, domin na ji a jikina cewa ko da ta kasance marar asali tsintacciya ba yin kanta ba ne, laifin iyayenta ne, sannan ba ita ta halicci kanta ba, Allah ne ya halicce ta ya sa ƙaddararta ta zo a haka. Sannan maganar kisan kai, kun san gaskiya sai dai ku take sani, tunda kun gani a bidiyon lalata ta ɗanku ya so ya yi, Allah ya aiko masa da ajali a haka. Bai dace a ce kun tsane ta ba, don babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. Wallahi tun da ta kasance mai ibada, ni ina ƙaunar ta fi sabilillah. Ina son ta a matsayin sirika, kuma ke ma ina son kada ki biye wa tsegumin mutane, ki riƙe amana, baki san me Allah ya ɓoye a wajen ba, baki san tarin baiwar da ke tattare da su ba. Ke dai kawai ki kyautata mata zato, kasantuwarta na 'yan adam. Kowa zai iya samun kansa a ƙarƙashin ajizancin ƙaddara. Ai ke dama duk abin da Kabir yake so, to ke ma kina son sa. Komai Kabiru yayi a gurinki daidai ne." Dariya wannan karan Hajiya Zainab ta yi saboda shi ɗin yaro ne mai biyayya da hankali da sanin ya kamata. Ni na san dole ina da hujja da dalilinsa na yin haka. Ni dai ina ƙaunarta kuma ina yin surika da ita, babu wanda zai sauya min ra'ayi akan hakan. Hajiya zuciya mama karama ta sauke ta ce, "Ai sai ki ta yi." Girgiza kai kawai Hajiya Zainab ta yi tana murmushi. "Wai Bintu, sai wani sauri kike yi ki haɗa min ti, ko ki tsaya ma ki bani ba za ki tsaya ki bani in sha ba, za ki haɗa ki tafi?" Dariya ya bata tana kallon yadda ya magana tamkar wani ƙaramin yaro. "Yaya, in baka fati ka ce sai ka ce wani jariri?" "To ni ba jaririn ki ba ne ba?
Ai mijinki tamkar jariri ne, domin ke ce ke da haƙƙin kula da shi. Miƙewa ta tana dariya. Kaga tafiya ta yaya, wallahi ba za ka gurɓata min tunani ba. Da sauri ya kai mata cafka, zillewa ta cikin azama, ya damƙo ta da ɗayan hannunsa, ya janyo ta yana dariya, ita ma dariyar take yi. Kaga ba ma sai ka riƙe ni ba, zauna da kyau in baka, in dai tea ne zan baka. Amma kana ganin za ka iya shan tea kana kallon wannan dattin jikin nawa kuwa? Ta faɗa masa haka tana ɗaga masa gira. Babu ruwana da dattin da ke cikin jikinki Fatima, saboda ba dattin nake so ba, ke ɗin nake so. Shikenan, ta ɗauko kofin tea ɗin tana juyawa tana kallonsa, ta ɗibo da cokali ta kai bakinsa, babu kunya Yarima ya wangame baki ya karɓa yana dariya. Ƙasa ƙasa haka ta yi ta bashi har tea ɗin ya kai rabin kofi, ya miƙa hannu ya karɓa yana faɗin, "Oya, dole ni ma in rama wa kura aniyarta, ke ma ki buɗe baki in zuba maki." Rufe idanu ta yi, ya bi ta da kallo, ya ɗibo tea ɗin ya ce, "Oya, ha baki." Aiko Fatima ta buɗe tana murmushi, ya sa mata a bakinta yayin da ya yi ta bata har ta shanye, sannan ya ajiye kofin yana kallon ta yana dariya. Turo baki gaba ta yi haɗe da ɗan canza fuska. Yanzu da ka koya me kuma Fatima? Yanzu da ka koya min ciyar da ni, idan ka tafi wajen mata ka waye zai ringa bani abinci a baki bayan ka san na saba da kai yaya? Da sauri ya amsa da ni ne nan zan ringa zuwa ina baki Bintu. Duk lokacin da agogona ya nuna min lokacin cin abinci, zan zo takanas in zo in bawa Bintu na abinci. Murmushi ta saki, ta miƙe ta ɗauki kwaf ɗin sannan ta kalle shi. Ni na tafi bakin aiki na, kaga Bilkisu na can tana jira na, na san ta cika ta yi fam kuma za ta gaji, tun ɗazun ta ci mun zo gurin mangwarori in same ta a can. Ɗage mata kiraye ba tare da ya ce komai ba, ta juya ta fice abinta. Komai Fatima ta burge shi take, ka ci suka yi da Bilkisu. Malama, na gaji da jiran ki, kin tafi soyayya kin manta da ni ko? Kun je satarwa sarauniya Dija ma hanya ko? Tana can tana kuri, tana nuna wa ƙawayenta ita ce the best. Ku kuma ga kunan kuna sheke soyayya. Dariya Fatima ta haɗe da yin ƙasa da muryar da ce, ai tun da ta bullo da hakan ni za ta ringa tozartawa ko? To da zarar ta tozarta ni, ni kuma zan zo nan in shagaltar da mijinta har ya manta da ita. Mamaki ne ya kashe Bilkisu, ta riƙe haɓarta tana jinjina kai tana faɗin, Allah ya kawo mu, Fatima ta yi baki. Haka nake son ki ta waje na. Sannan suka tafa, kowa ya kama gabansa. Fatima ta shige gaba tana dariya. Maryam da ke ɗakin Hajiya Karama tana raba a gefen Hajiya Zainab ta kalle ta ta ce, Ke, kin san wata kuyanga Fatima a cikin gidan nan? Da sauri Maryam ta ɗaga mata kai, eh ranki ya daɗe, na san ta. Tashi ki kira min ita. Ta miƙe da sauri ta fita. Hajiya Karama ce da ke gefe ta ce, Hajiya, lallai kina son surukar nan taki, yanzu me za ta yi miki kuma? Ina so in ganta ne, sannan in sa ta ta je ɓangare na ta buɗe ta gyara min. Kin ga ya ma yi datti sosai saboda na daɗe ban shiga ba, kuma gashi yamma ta yi. A zabure Dija ma ta miƙe daga kishingiɗan da take cikin tsananin tashin hankali take duban Rahane da ke durƙushe a gabanta. Ta ce, Kika ce kin ganta a ɗakin Yarima, kin tabbatar da maganar da kika faɗa mun kuwa? Ba na baki labari sai na tabbatar da ingancin tsaron ke daɗi. Da sauri ta miƙe tsaye tana zura flat shoe ɗin da ke kafarta. Dakata princess, ai martabarki da kimaki ta wuce ki bita a matsayinta na baiwa, ke ce za ki sa a kiranta ki ci zarafinta yadda kika ga dama. Wuci kawai Dija ma take yi, nan da nan fuskarta ta canza kala. Ta dubi Rahane ta ce, kira min ita na. Da sauri Rahane ta miƙe ta bar ɗakin, ta bar ta nan tsaye tana huci haɗe da girgiza tana furzar da iskar bakinta. Rai a matuƙar ɓaci. A falo suka haɗe da Rahane, Fatima na biye da Maryam don zuwa kiran da Hajiya Zainab ta yi mata. Rahane ta tsaye da ita ta ce, Fatima, ki zo in ji uwar gijiyata. Wani kallo Fatima ta yi wa Rahane wannan karan sannan ta kau da kai ta ce, zan fara zuwa kiran Hajiya Zainab kafin in zo nata. Tana gama faɗin haka ta wuce, Maryam ta bi bayanta. Jinjina kai Rahane ta yi ta juya zuwa ɗakin da Dijama suke, tana shiga ta zube a gaban Dijama ta ce, ranki ya daɗe, ta ce an kira ta sai ta gama wancan uzurin sannan za ta zo ɗaki. Cikin tsawa Dijama ta ce, ita wa? Ni in kira ta ta ce mun ba za ta zo ba? Lallai yarinyar nan ta kira mai alewa ba ta da kuɗin siya. A fusace Dijama ta wuce tamkar kububuwa har tana bangaje Rahane da ke gefe a gabanta ta fice daga ɗakin. Kallo suka bi ta da shi kowanne da abin da yake rayawa a ƙasan zuciyarsa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, To kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade